ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 26 ga watan Muharram, wata na ɗaya a jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na garin Tsibiri, a bisa littafin tafsirin Qur'anul Azim na Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Muna cikin suratul Baqara, sura ta biyu mai ayoyi 286. Karatunmu da ya gabata mun tsaya a ƙarshen bayani bisa kan tafsirin aya ta 196. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 197, faɗin Allah ta'ala: alhajju ashhurun ma'lumat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرد فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Allah ta'ala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, hajji watanni ne waɗanda suke sanannu. Faman farada fihinna alhajja, duk wanda ya farlanta yin hajji a cikin su, fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj, to babu wato mu'amala da iyali, babu fasikanci, babu jayayya a cikin hajji. Wa ma taf'alu min khairi ya'lamuhu Allah, kuma duk abin da kuka aikata na alheri Allah yana sane da shi. Wa tazawwadu, kuma ku tafi da guziri, fa inna khairaz zadi taqwa, lalle mahi alherin guziri shine guzirin tsoron Allah. Wattaquni ya ulil albab, ku ji tsoro na, ku kiyaye dokokina ya kuma abuta hankula. Ikhtalafa ahlul arabiyya, masana larabci sun yi saɓani fi qaulihi, a faɗin Allah ta'ala alhajju ashhurun ma'lumat. Faqala ba'dhum, wasu daga cikin su suka ce taqdiruhu, yanda za a kaddarawa shine alhajju hajju ashhurin ma'lumat, shi hajji shine hajjin watanni waɗanda suke sanannu. Fa ala hada taqdir yakunu al-ihram bil Hajj fiha akmalu min al-ihram fi ma adaha. A bisa wannan kaddarawai kenan sai ya zamo mutum yayi harama na hajji a cikin waɗannan watannin ya hi kamala, ya hi cika sama ga yin harama cikin wasu watannin da ba su ba. Wa in kana zaka sahihan, ko da yin harama cikin wasu watannin daban ya zamo ingantaccen abu. Wal qawlu bi sihhati al-ihram bil Hajj fi jami'i sana, cewa ihrami a cikin dukkanin lokuta na shekara yana da inganci. Wannan ita ce magana ta mazhabu Malik, mazhaba ta Imam Malik wa Abi Hanifa da Abu Hanifa wa Ahmad bin Hanbal da Ahmad dan Hanbal wa Ishaq bin Rahawayhi da Ishaq dan Rahawayhi, wa bihi yaqulu Ibrahim an-Nakhai. Kuma wannan magana ita ce maganar da Ibrahim an-Nakhai yake faɗi, wa Sauri da Sauri, wa Layth bin Sa'd, wa hatajja lahum bi qawlihi ta'ala, ya kafa musu hujja. Kenan an kafa musu hujja akan wannan maganai da faɗar Allah Maɗaukaki.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج.
Suna tambayan ka game da jirajiran wata, kulka ce hiya mawaqitu linnas, waɗannan ai lokuta ne na mutane, wal hajji da kuma hajji. Wa bi annahu ahadun nusukain, kuma an kafa hujja da cewa ai shi hajji ɗaya ne daga cikin ibadoji guda biyu, hajji da umara. Fasaha al-ihramu bihi fi jami'i sana, don haka ya inganta mutum yayi harama yin shi cikin dukkanin shekara, kal umra, kamar umara. Wa dhahaba Shafi'i rahimahullahu, Shafi'i Allah yi mai rahama ya je ila annahu la yasihhu al-ihramu bil hajji illa fi ashhuri, akan cewa bai inganta mutum yayi harama na hajji sai cikin watannin na hajji kadai. Walau ahrama bihi qablaha, da a ce mutum yayi haramar hajji gabanin lokutan shi, lam yan aqid ihramuhu bihi, wannan ihramin nashi da yayi bai kullu ba.
Wa hal yanaqid umratan, shin yana zama ya kullu matsayin umara? Fihi qawlani anhu, to wannan maganganu guda biyu ke da kai daga Imam Shafi'i. Wal qawlu bi annahu la yasihu al-ihram bil Hajj illa fi ashhuri, cewa baya inganta a yi harama na hajji sai cikin watannin hajji. Wannan magana marwiyun an Ibn Abbas wa Jabir, an rawaito shi daga Ibn Abbas da Jabir, wa bihi yaqulu Ata'un, kuma wannan ita ce maganar da Ada'u yake faɗa, wa Tawusun da Dawusun wa Mujahidur rahimahumullah, da Mujahid Allah yi masu rahama. Wa dalilu alaihi qawluhu, dalili akan wannan magana faɗansa alhajju ashhurun ma'lumat. Wa zahiruhu at-taqdir al-akhar alladhi dhahaba ilayhi an-nuhat, abinda ke zahirin wannan zance shine wani takadirin daban wanda malaman nahau suka je akan shi. Wa huwa shine cewa anna waqtal hajji ashhurun ma'lumat, lalle shi lokacin hajji watanni ne sanannu. Fa khassasahu biha min bayni sa'ir shuhuri sana, kenan sai yake banci shi hajji da waɗannan watannin a tsakanin sauran watanni na shekara. Fadalla ala annahu la yasihhu qablaha, wannan sai ya nunin cewa baya inganta mutum yayi hajji gabanin waɗannan watanni, kamiqatis salah, kamar lokutan sallah. Wa qala Shafi'i rahimahullah akhbarana Muslim ibn Khalid an ibn Jurayj qala akhbarani Umar ibn Ata an Ikrima an ibn Abbas annahu qala la yanbaghi li ahadin an yuhrima bil Hajj illa fi shuhuril Hajj. Daga Ibn Abbas ya ce baya dacewa ga wani mutum ya ɗauki harama na yin hajji sai cikin watannin hajji, min ajali qaulillahi ta'ala, saboda faɗar Allah Maɗaukaki alhajju ashhurun ma'lumat. Wa kaza rawahu Ibn Abi Hatim an Ahmad ibn Yahya ibn Malik as-Susi an Hajjaj ibn Muhammad al-A'war an ibn Jurayj bih, wa rawahu Ibn Mardawayhi fi tafsirihi min tariqain. Ibn Mardawai ya rawaici wannan hadisin a tafsirin shi ta hanyoyi guda biyu, an Hajjaj ibn Artata an al-Hakim ibn Utayba an Muqsim an ibn Abbas annahu qala, Ibn Abbas ya ce min sunna, yana daga cikin sunna, Allah yuhrima Allah yuhramu bil Hajj illa fi ashhuril Hajj, kar ayi harama da aikin hajji sai cikin watannin hajji. Wa qala Ibn Khuzaimah fi sahihihi, Ibn Khuzaimah ya ce cikin sahihin shi, haddathana Abu Quraib qala haddathana Abu Khalid al-Ahmar an Shu'ba an al-Hakam an Muqsim an Ibn Abbas qala la yuhramu bil Hajj illa fi ashhuril Hajj, ba ɗauka harama ta hajji sai cikin watannin hajji. Fa inna min sunnatil Hajj, lalle yana daga cikin sunnar hajji an yuhrama fi ashhuril Hajj, ya zama an ɗauki harama a cikin watannin shi. Wa hadha isnadun sahihun, wannan isnadi ne mai kyau. Wa qawlu sahabi min as-sunna kaza fi hukm al-marfu' 'inda al-aktharin, fadar sahabi ya ce kaza yana daga cikin sunna, to wannan hukuncin shi hukuncin maganar annabi a wajen mahi yawan malamai. Wala siyama qawlu Ibn Abbas tafsir lil-Qur'an wa huwa tarjuman, musamman ma maganar Ibn Abbas wadda yayi a matsayin tafsiri ga Alqur'ani, kuma alhali shine malamin tafsirin nashi. Wa kada warada fihi hadithun marfu'un, hadisi ya zo wanda aka jingina shi ga manzo Allah sallallahu a cikin haka. Qala Ibn Mardawayhi, Ibn Mardawayhi ya ce haddathana Abdul Baqi haddathana Nafi' haddathana Al-Hasan ibn al-Muthanna qala haddathana Abu Hudhayfa qala haddathana Sufyan an Abi Zubair an Jabir an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yanbaghi li ahadin an yuhrima bil Hajj illa fi ashhuril Hajj, baya dacewa ga wani mutum yayi harama na aikin hajji sai cikin watannin hajji. Wa isnaduhu la ba'sa bihi, lakin rawahu Shafi'i wal Baihaqi min turuqin an Ibn Jurayj an Abi Zubair annahu sami'a Jabir bin Abdullah yus'al, yaji Jabir dan Abdullahi ana tambayar shi ayuhillu bil Hajj qabla ashhuril Hajj, shin mutum yana iya wato fara talbiya da niyyar haji gabanin watannin haji? Faqala la, sai ya ce a'a. Wa hadha al mawquf asahhu wa athbatu min al marfu', wannan hadisin wanda aka dakatar da shi akan maganar sahabi ya hi inganci haka, kuma ya hi tabbatuwa sama ga wanda aka jingina shi cewa zancen annabin.
Wa yabqa hina idhin madhhabu sahabiyyun yataqawwa bi qawli Ibn Abbas. Kuma bayan wannan abin da ya wanzu shi ne mazhabar sahabi wanda yake ƙara ƙarfafa da shi, saboda faɗar Ibn Abbas min sunna cewa yana daga cikin sunna Allah yuhramu bil hajji illa fi ashhurihi, wallahu a'lam. Wa qawluhu, faɗan Allah ta'ala ashhurun ma'lumat. Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce qala Ibn Umar, Ibn Umar ya ce hiya Shawwal. Wannan watannin sanannu su ne Shawwal da Zulqa'da wa ashrun min Zulhijja, da kwanakai 10 na watan Zulhijja. Wa hadha alladhi allaqahu al-Bukhari bi sigati al-jazm. Wannan wato hadisin wanda Bukhari ne ya rawaito shi amma ba tare da isnadi ba, kuma ya rawaito shi da siga ta jazm, yanan ma'ana siga ta yanke zance, domin Bukhari mu'allaqatu nasu nashi kashi biyu ne, akwai wanda suke zuwa bi sigatul jazmi, akwai wanda suke zuwa bi sigatul tamrid. Rawahu Ibn Jarir mawsulan, Ibn Jarir ya rawaice shi a sadi, kenan shi Bukhari ya kawo shi ba isnadi, mu'allaq, shi kuma Ibn Jarir ya sadar da shi, kenan ya samu isnadin shi wanda yake danganewa har zuwa Annabi. قال حدثنا أحمد ابن حازم ابن أبي برزة قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ورقاء عن عبد الله ابن دينار عن ابن عمر الحج أشهر معلومات قال شوال وذو القعدة وعشر من ذي الحجة. Yace waɗannan watannin sanannu su ne Shawwal da Zulqa'ada da 10 na watan Zulhijja. Isnadun sahihun, sinadi ne mai kyau. Wa qad rawahu al-Hakim aidan fi mustadraki an al-Asam an al-Hasan ibn Ali bin Affan an Abdullah bin Numair an Abdullah an Nafi' an Ibn Umar fa dhakarahu wa qala huwa ala shart ash-shaykhayn. Qultu, Ibn Kasir ya ce nace wa huwa marwiyun an Umar wa Ali wa Ibn Mas'ud wa Abdullah bin Zubair wa Ibn Abbas wa Ata wa Tawus wa Mujahid wa Ibrahim an-Nakhai wa Sha'bi wa Al-Hasan ibn Sirin wa Makhul wa Qatada wa Dhahhak bin Muzahim wa Rabi' bin Anas wa Muqatil ibn Hayyan, dukkanin su wayannan malumma an rawaito daga gare su. Wa huwa madhhabu Shafi'i, kuma mazhaba ne na Shafi'i wa Abi Hanifa da Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal da Ahmad ibn Hanbal wa Abu Yusuf da Abu Yusuf wa Abi Thawr rahimahumullah, da Abu Thawr Allah ya masa rahama. Wakhtara hadha alqawl Ibn Jarir, Ibn Jarir ya zabi wannan zance. Qala, ya ce wa sahha itlaqul jam'i ala shahrayn, kuma yin amfani da jami'i akan wata biyu ya inganta. Wa ba'd thalith litaghlib, da wani shashi wanda yake cikon na uku saboda rinjayarwa, kama ya qul al-arab, kama yanda Larabawa suke faɗi, ra'aituhu al'ama wa ra'aituhu al-yawma, wato na gane shi a shekara kuma na gane shi a yau. Wa inna ma waqa'a dhalika fi ba'd al'ami wal yawm, kuma ba duka cikin shekara ya gane shi ba, wani shashi ne, kuma ba duka yinin ya gane shi ba, wani shashi ne shi ma na yini. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, wa inna ma ta'ajjala fi yawmin wa nisfi yawmin. Al-aya al-Qur'ani ta ce duk wanda ya gaugawa a cikin yini bi babu zunubi a gare shi. To ai yayi gaugawa ne kawai fi yawmin wa nisfi yawmin, a cikin yini ko kuma rabin yini. Wa qala Imam Malik ibn Anas wa Shafi'i fi al-qadim hiya Shawwal wa Zulqa'da wa Zulhijja bi kamalihi. Kenan wannan shine tsohon zance na Imam Shafi'i cewa Shawwal ne da Zulqa'ada da Zulhijja gaba ɗayan shi. Wa huwa riwaya an Ibn Umar, riwaya ne daga Ibn Umar aidan. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir haddathana Ahmad ibn Ishaq qala haddathana Abu Ahmad qala haddathana Sharik an Ibrahim ibn Muhajir an Mujahid an Ibn Umar qala Shawwal wa Zulqa'da wa Zulhijja. وقال ابن أبي حاتم في تفسيره حدثنا يونس ابن عبد الأعلى قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني ابن جريج قال قلت لنافع، ناتي منافع، سمعت عبد الله بن عمر يسمي شهور الحج؟ Shin kaji Abdullahi dan Umar yana ambaton watannin hajji? Kala na'am, ya ce eh. Kana Abdullahi yusammi Shawwalan, Abdullahi kasance yana ambaton Shawwal wa Dhulqa'da wa Dhulhijja. Qala Ibn Jurayj wa qala dhalika Ibn Shihab wa Ata wa Jabir bin Abdullahi sahibin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha isnadun sahihun ila Ibn Jurayj, wannan isnadi mai kyau ne zuwa Ibn Jurayj. وقد حكى هذا أيضا عن طاووس ومجاهد وعروة ابن الزبير والربيع ابن أنس وقتادة، وجاء في حديث مرفوع لكنه موضوع. رواه الحافظ ابن مردويه من طريق حسين ابن مخارق وهو متهم بالوضع.
An Yunus ibn Ubaid an Shahr ibn Hawshab an Abi Umama qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: الحج أشهر معلومات شوال وذو القعدة وذو الحجة. Hajji watanni ne sanannu, su ne Shawwal da Zulqa'ada da Zulhijja. Wa hadha kama ra'aita la yasihhu rafa'uhu, wallahu a'lam. Yace wannan kamar yadda ka gani hadisin bai inganta ba a wato jingina shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fa'idatu mazhab Malik, fa'idar mazhabar Imam Malik, annahu ila akhir Zulhijja, cewa zuwa ƙarshen Zulhijja ne, bi ma'ana annahu mukhtassun bil Hajj, da ma'anar cewa an keɓance shi da hajji. Fa yukrahu al-i'timaru fi baqiyati Zulhijja. Akan wannan magana tashi kenan makaruhi ne mutum yayi umara cikin ragowar kwanakan Zulhijja. La annahu yasihhu al-hajj ba'da lailatin nahar, ba wai yana nihin ba ya inganta mutum yayi hajji bayan wato dare na sallah. Qala Ibn Abi Hatim: haddathana Ahmad ibn Sinan qala haddathana Muawiya an al-Amash an Qais bin Muslim an Tariq bin Shihab qala qala Abdullah: al-hajj ashhurun ma'lumat laysa fiha umra. Abdullah ya ce wato hajji watanni ne sanannu wanda babu umara a cikin su. Wa hadha isnadun sahihun. Qala Ibn Jarir: wa inna ma arada man dhahaba ila anna ashhur al-hajj Shawwal wa Dhulqa'da wa Dhulhijja. Abinda yake nihi wanda ya tahi akan cewa watannin hajji Shawwal ne da Zulqa'ada da Zulhijja, anna hadhihi al-ashhur, waɗannan watanni, laysat ashhur al-umra, ba watanni ba ne na umara, inma hiya lil hajji, kawai na aikin hajji ne. Wa in kana amal al-hajji qad inqada bi inqida'i ayyam Mina, ko da kau kasancewar aikin hajjin ya ƙare da ƙarewar kwanuka na Mina, kama qala Muhammad ibn Sirin, kamar da Muhammad ibn Sirin ya faɗi: ma ahadun min ahli al-ilmi yashukku fi anna umratan fi ghairi ashhur al-hajj afdal min umra fi ashhur al-hajj. Babu wanda yake kwankwanto game da cewa umara, babu wani cikin malamai ma'abuta ilimi da yake shakku game da cewa umara a cikin watanni waɗanda ba na aikin hajji ba tahi yin umara a cikin watanni na aikin hajji. Wa qala Ibn Aun: sa'altu al-Qasima ibn Muhammad an al-umra fi ashhur al-hajj. Na tambaye Qasim dan Muhammad game da yin umara cikin watannin hajji, fa qala, sai ya ce: kanu la yarawna hatama, sun kasance ba su ganin ta cikakka. Qultu wa qad thabata an Umar wa Uthman radiyallahu anhuma. Ibn Kasir ya ce ya tabbata daga Umar da Usman, yadda Allah ta tabbata a gare su, annahuma kana yuhibbani al-i'timara fi ghairi ashhur al-hajj, su sun kasance suna son umara a cikin watannin da ba na hajji ba. Wa yanhayani an zalika fi ashhur al-hajj, suna hani game da hakan cikin watanni na hajji. Wallahu a'lam. Wa qawluhu faman farada fihinna al-hajja ay awjaba bi ihramihi hajjan, ma'ana wanda ya wajabta ma kan shi yin hajji da ihramin shi, fihi dilala ala luzumil ihram bil hajji wal mudhi fi. Cikin wannan akwai nuni akan lizumtar yin ihrami da hajji da kuma zarcewa a ciki. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir ya ce: ajma'u ala anna al murada min al fard ha huna al ijab wal ilzam. Sun yi ijma'i cewa abin da ake nihi da fard a nan wurin shine wajabtawa da lizumtawa. Wa qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas: faman farada fihinna al Hajj yaqul, yana cewa man ahrama bi hajjin aw umratan, wanda yayi wato wanda ya ɗauki harama na hajji ko umara. Qala Ata'un: al-fardu al-ihram. Yace Ata'u ya ce abin da ake ni da al-fardu a nan shine yin ihrami. Wa kaza qala Ibrahim ad-Dhahhak wa ghayruhum. Wa qala Ibn Jarir: akhbarani Umar ibn Ata an Ikrima an Ibn Abbas annahu qala: faman farada fihinna al-hajj fala yanbaghi an yulabbiya bil hajji thumma yuqimu bi ardi. Baya dacewa ya fara talbiya ta aikin hajji sannan kuma ya zauna a cikin wata ƙasa. Qala Ibn Abi Hatim: ruwiya an Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa Ibn Zubair wa Mujahid wa Ata wa Ibrahim an-Nakhai wa Ikrima wa Dhahaka wa Qatada wa Sufyan ath-Thawri wa Zuhri wa Muqatil bin Hayyan nahu dhalika. Wa qala Tawus wal Qasim ibn Muhammad: huwa at-talbiya, ya ce talbiya ce. Wa qawluhu, fadansa da ya ce fala rafata, ay man ahrama bil Hajj aw al umra falyajtani bir rafath, ma'ana duk wanda yayi harama ta hajji ko umara to ya nisanci Arrafas wa huwa aljima'u, shine jima'i. Amma qala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce:
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
An halatta maku wato yin jima'i da matayenku a daren azumi. Wa kadhalika yahrumu ta'ati dawa'ihi min al-mubashara, haka ma ya haramta yin abubuwan da suke janyo shi na wato haɗa jiki, wa taqbil da sumbata, wa nahwi zalika, da abin da ke kama da wannan. Kadhalika takallumu bihi bi hadratin nisa, haka ma furta magana wadda take da alaka da jima'i a wajen da mata suke. Qala Ibn Jarir: haddathani Yunus qala akhbarana Ibn Wahab akhbarani Yunus anna Nafi'an akhbarahu, Nafi' ya bashi labari, anna Abdullah bin Umar kana yaqul, Abdullah dan Umar ya kasance yana cewa arrafathu ityanun nisa, abin da ke rafasu shine jema mata. Wa takallamu bidhalika lirrijali wan nisa wa idza zakaru dhalika bi afwahim, da kuma yin magana ta wannan ga maza da mata baki ɗaya idan sun ambaci haka da bakunansu. Qala Ibn Wahab: wa akhbarani Abu Sakhr an Muhammad ibn Ka'b mithluhu. قال ابن جرير، ابن جرير يتي: وحدثنا محمد ابن بشار حدثنا محمد ابن جعفر حدثنا شعبة عن قتادة الرجل عن أبي العالية الرياحي عن ابن عباس أنه كان يحدو. Ibn Abbas ya kasance yana korar raƙumma, wa huwa muhrimun, yana cikin aikin hajji, wa huwa yaqulu, yana cewa: wa hunna yamshina bina hamisa in yasdiqu at-tayru na nikla misa. Yana cewa hunna yamshina bina hamisa, kuma su raƙumman nan suna tahiya da mu sannu sannu. In yasdiqu at-tayr, idan dai canhi ya zamo gaskiya, na nikla misa, to za mu tara da lamisa. An ce lamisa wannan sunan abin nan ce baiwashi, wasu kuma sun ce lamisa ana nihin mace kenan, mace wadda take da lahiyayyen jiki. Wa qala Abul Aliya: fa qultu takallama bir rafas. Abul Aliya ya ce sai na ce kai yayi magana ta batsa. Yace tukallimu bir rafas wa anta muhrim, ya ce kana magana ta batsa kuma kana cikin wato harama na aikin haji. Qala innamar rafasu, sai ya ce ai abin da ake nihi da rafasu wanda aka hana, ma qila inda nisa, shine maganar batsa wadda aka faɗi wajen mata. Wa rawahu al-A'mashu an Ziyad ibn Husayn an Abi al-Aliya an Ibn Abbas fa zakara. Wa qala Ibn Jarir aidan, Ibn Jarir ya ce haddathani Muhammad ibn Bashar qala haddathani Ibn Abi Adi an Auf an qala haddathani Ziyad ibn Husayn qala haddathani Abi Husayn ibn Qais qala as'adtu ma'a Ibn Abbas fi al-hajj wa kuntu khalilan lahu. Yace na hau tudu tare da Ibn Abbas a wajen aikin hajji, ni ne abokin tahiyar shi. Falamma kana ba'da ihramina, ko da muka zo bayan ihramin mu, qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce fa akhadha bi dhanbi ba'irihi, kawai sai ya kama wuciyar raƙumin shi, faja'ala yalwihi wa yartajib, ya dora wato juya wuciyar nashi yana rairaya baiti, wa yaqulu, yana cewa: wa hunna yamshina bina hamisa in tasdiqu at-tayru na nikla misa. Qala fa qultu atarfuthu wa anta muhrim, ya ce sai nace kai kana faɗin magana ta rafasu wadda take da alaka da jima'i kuma alhali kai kana cikin wato aikin haji. Fa qala, sai ya ce inna marrafathu ma qila inda nisa, ai abin da ake nihi da rafasu shine maganar da aka faɗi wajen mata. Fa qala Abdullah bin Tawus ana bihi sa'altu Ibn Abbas an qawli Allah azza wa jalla fala rafatha wala fusuqa, qala ar-rafathu at-ta'rid bi dhikri al-jima', ya ce abin da ake da rafasu shine bujurawa da ambatan jima'i. Wa hiya al-iraba fi kalam al-arab, ita ce kalmar da ake cewa iraba a maganar Larabawa. Wa huwa adana rafas, wato wannan shine dan abu wanda yake ƙasa ga tarawa da iyali. Wa qala Ata ibn Abi Rayah ar-rafathu al-jima'u wa ma dunahu. Ibn Abi Rayah ya ce abin da ake ce ma rafasu shine jima'i da kuma abin da bai kai gare shi ba, min qawlil fuhshi, na maganganu waɗanda suke munana. Wa kaza qala Amr ibn Dinar wa qala Ata'un kanu yakrahuna al-araba. Ata'u ya ce sun kasance suna kyamar faɗin magana ta batsa, wa huwa ta'rib, shine bujirawa da magana, wa huwa muhrimin, lokacin da mutum yake cikin aikin haji. Wa qala Tawus huwa an yaqula lil mar'a, Tawus ya ce shine mutum ya ce ma mace idza halalti asabtuki, idan kika kwance ihramin ki zan tara da ke. Haka za qala Abu al-Aliya wa qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas ar-rafasu, ya ce abin da ake da rafasu ghashiyanun nisa, shine tarawa da mata, wal qubla da sumbata, wal ghamz da zunde. Wa an yu'rida laha bil fuhshi min al kalam, ko ya bujuro mata da wato magana ta alfasha, wa nahwi zalika, abin da ke kama da wannan.
Makala ibn Abbas aidan Ibn Umar ar-rafasu ghishyan an-nisa, ya ce rafasu shine tarawa da mata. Wa kaza qala Sa'id ibn Jubair wa Ikrima Mujahid Ibrahim Abu al-Ali Ata an Ata'in wa Makhul wa Ata'un al-Khurasani wa Ata' ibn Yasar wa Atiyya wa Ibrahim an-Nakhai wa Rabi' wa Az-Zuhri wa Suddi wa Malik ibn Anas wa Muqatil ibn Hayyan Abd al-Karim ibn Malik wal Hasan wa Qatada wa Dhahhak wa ghayruhum. Wa qawluhu fadansa da ya ce wala fusuqa, qala Muqsim ghayr wahid an ibn Abbas hiya al-ma'asi, ya ce al-fusuqa su ne ababen sabon Allah. Wa kaza qala Ata'un wa Jad wa Tawus wa Ikrima wa Sa'id ibn Jubair wa Muhammad ibn Ka'ab wa Hasan wa Qatada Ibrahim an-Nakhai wa Zuhri wa Rabi' ibn Anas wa Ata' ibn Yasar wa Ata' ibn Khurasan wa Muqatil ibn Hayyan, dukkanin sa haka suka faɗi. Wa qala Muhammad ibn Ishaq an Nafi' an Ibn Umar qala al-fusuq, ya ce abin da ke fusuq ma usiba min ma'asillah, abin da aka wato samu na ai abubuwan sabon Allah, saidan aw ghairu, ko abun harauta ko wani shi, kenan duk abin da mutum ya aikata na sabon Allah. Wakaza rawa ibn Wahab, haka ibn Wahab ya rawaito an Yunus an Nafi an Abdullah Ibn Umar kana yaqul, Abdullah dan Umar ya kasance na cewa al-fusuqu, abin da kake ni da fusuqu itiyanu ma'asillahi fil haram, shine jema abubuwa na sabon Allah a harami. Faqala akharuna, wasu kuma na daban suka ce al-fusuqu hahu nasibab, abin da ake ni da fasikanci a wannan waje shine zagi. Qala ibn Abbas wa Ibn Umar, ibn Abbas ya faɗi wannan da Ibn Umar wa ibn Zubair da ibn Zubair wa Mujahid wa Suddi wa Ibrahim an-Nakhai wal Hasan. Wa qad yatamassaku ha'ula'i bima thabata fi sahih, ya ce waɗannan suna iya yin riko da abin da ya tabbata cikin ingantaccen hadisi, sibabul muslimi fusuqun, cewa zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, ya katan shi kuma kafirci ne. ولهذا رواه هاهنا الحبر أبو محمد بن أبي حاتم من حديث سفيان الثوري عن زيد عن أبي وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. وروي من حديث عبد الرحمن بن عبد الله بن مسعود عن أبيه، ومن حديث أبي إسحاق عن محمد بن سعد عن أبيه، وقال عبد الرحمن بن زيد بن أسلم: الفسوق ها هنا الذبح للأصنام. Yace abin da ake da fasikanci a nan shine yanka wato gumaka. Qala Allah ta'ala: aw fisqan uhilla li ghayri Allah bih. Allah maɗaukaki ya ce ko kuma fasikanci wanda aka yanka shi ga wani Allah. Wa qala dhahaka al-fusuqu at-tanabuz bil alqab, shine jihon juna da laqabba. Wallazina qalu al-fusuqu hahuna huwa jami'ul ma'asi, waɗanda suka ce abin da ake da fasikanci ne shine dukkanin sabon, as-sawabu ma'ahum, wato gaskiya tana tare da su, kama na ta'ala an zulmi fil ashhurul hurum, kamar yadda Allah maɗaukaki yayi hani game da zalunci a cikin watanni masu alfarma, wa in kana fi jami'i sana manhiyan anhu, duk da kasancewar zalunci an hana shi cikin dukkanin shekara, illa annahu fil ashhuril hurum akad, sai dai yahi ƙarhi a cikin watannin da suke masu alfarma. Walihaza qala, saboda haka Allah maɗaukaki ya ce:
منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Allah ta'ala ya ce: inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah ce lissafin watanni a wajen Allah 12 ne, sai ya ce minha, daga cikinsu, arba'atun hurum, akwai guda huɗu waɗanda suke masu alharma. Zalika dinul Qayyim, wannan shine addini miƙaƙƙe tsayayye. Wala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kawunan ku a cikin waɗannan watanni masu alharma. Wa qala fil haram, kuma game da harami Allah ya ce:
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Duk wanda yake nihin ya aikata saɓon Allah a cikin harami bi zulmin, da wani zalunci ne, kuma min azabin alim, to za mu dandana mashi daga cikin azaba mai radadi. Ikhtara Ibn Jarir anna al-fusuqa ha huna irtikabu ma naha anhu fil ihram. Ibn Jarir ya zabi cewa abin da ake ni da fasikanci a wannan waje shine aikata abin da Allah ya hana a wajen aikin hajji, min qatl sayd, na kashe abin harauta, wa halq sha'r, da wato aski gashi, wa qalamil azfar, da yanke kaihu, wa nahwi zalika, da abin da ke kama da wannan. Kama taqaddama an Ibn Umar, kaman da ya gabata daga Ibn Umar. Wa ma zakarnahu aula, amma dai abin da muka ambata shine yahi, wallahu a'lam.
وقد ثبت في الصحيحين من حديث أبي حازم عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حج هذا البيت، duk wanda ya zo hajji a wannan ɗaki, falam yarfus, bai yi wato jima'i ba da muƙaddiman shi, walam yafsuqu, bai yi fasikanci ba, kharaja min zunubihi, to zai fita daga zunuban shi, kayyama waladatu ummuhu, kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Wa qawluhu wala jidala fil hajji, fadansa da ya ce wala jidala fil hajji fihi qawlan, akwai maganganu guda biyu akan shi. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin maganganun, wala mujadala fi waqtil hajji fi manasikihi, babu jayayya a cikin lokacin aikin hajji, fi manasikihi, a wajen wato ayyukan shi. Faqad bayyanahu Allahu atamma bayanin, kuma alhali Allah yayi bayanin shi cikakken bayani, wa waddahahu akmala idahin, kuma ya bayyana shi wato bayyana da take mahi kammala. To kenan jayayyan me za a yi akan ayyukan da ake wajen aikin hajji ko kuma lokacin shi? Kama kala Waki'un, kamar da Waki' ya faɗi, an Ala bin Abdul Karim, sami'tu Mujahidan yaqul, ya ce na ji Mujahid yana cewa wala jidala fil hajji qad bayyana Allahu ashhurul hajj, ya ce haƙiƙa Allah ya bayyana watannin aikin hajji, fa laysa fihi jidalun bainan nas, da haka babu wani jayayya akan lokacin aikin hajji tsakanin mutane. Wa qala Ibn Abi Najih an Mujahid wala jidala fil Hajj, qala la shahara yunsa'u wala jidala fil Hajj, ya ce babu wani wata da za a jinkirtawa kuma babu wani jayayya a cikin lamarin aikin hajji. Kar ta bayyana, ya riga ya bayyana. Thumma zakara kayfiyata ma kana al-mushrikuna yasna'una fi an-nasi alladhi dhammahum Allah bih, sannan ya ambata yanda mushrikai suke aikatawa a wajen nasi'u wanda Allah ya zarge su da shi a suratul Tauba, innaman nasi'u ziyadatun fil kufri. Wa qala Thawri an Abdul Aziz bin Rafi an Mujahid fi qawlihi wala jidala fil Hajj, qala qad istaqama al Hajj, ya ce haƙiƙa hajji ya riga ya tsayu, wala jidala fi, da haka babu wani jayayya a cikin shi. Wa kaza qala as-Suddi. Wa qala Hisham ya ce akhbarna Hajjaj an Ata'in an Ibn Abbas wala jidala fil Hajj, qala al-mira'u fil Hajj, ya ce ana nihin jayayya. Wa qala Abdullah bin Wahab qala Malik qala Allah ta'ala la jidala fil Hajj fal jidalu fil Hajj wallahu a'lam, ya ce abin da ke ma'anar jayayya cikin aikin hajji shine anna Quraishan kanat taqifu inda al-mash'ar al-haram bil Muzdalifa, Qurayshawa sun kasance suna tsayuwa wajen mash'arul haram a Muzdalifa. Wa kanat al-arab wa ghayruhum yaqifuna bi Arafa, su kuma Larabawa da wanda su da wanda ba su ba suna tsayuwa ne a Arafa. Wa kanu yatajadaluna yaqulu haula, sun kasance suna jayayya, waɗannan su ce na hannu aswabu, mu mun hi zama akan daidai, wa yaqulu haula, su ma waɗancan su ce na hannu aswabu, mu mun hi zama akan daidai. Fa hadha fi ma nara, wannan a cikin abin da muke gani, wallahu a'lam, kenan shine ake nihi da jayayya. Wa qala Ibn Wahab ana Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam kanu yaqifuna mawaqifa mukhtalifa, sun kasance suna tsayawa wajajen tsayawa daban-daban, yatajadaluna kulluhum yad'i anna mawqifahu mawqif Ibrahim, suna jayayya, kowa daga cikin su yana da awar cewa wurin da ya tsaya nan ne wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya. Faqata'ahu Allah, shine sai Allah ya yanke wannan, hina a'lama nabiyahu bil manasib, a lokacin da ya sanar da annabin shi wato ayyukan hajji. وقال ابن وهب عن أبي صخر عن محمد بن كعب قال كانت قريش إذا اجتمعت بمنى قال هؤلاء، قريشاwa sun kasance idan suka tattaru a Mina sai waɗannan su ce hajjuna atammu min hajjikum, hajjin mu yahi hajjin ku cika. Wa qala haula, su ma waɗannan sai su ce hajjuna atammu min hajjikum, hajjin mu yahi naku cika. إذا اجتمع. وقال حماد ابن سلمة عن جبير ابن حبيب عن قاسم بن محمد أنه قال الجدال في الحج، ya ce abin da ake nihi da jayayya a haji, an ya kula ba'dhum, shine wani su ya ce alhajju gadan, gobe ne haji, wa yaqulu ba'dhum alhajju al-yawm, wani kuma ya ce a yau ne, ai yau ne haji. Wa qad ikhtara Ibn Jarir madmun hadhihi al-aqwal, Ibn Jarir ya zabi abin da waɗannan maganganu suka kunsa gaba ɗaya, wa huwa qat'un tanazu'u fi manasik al-hajj, shine cewa an yanke jayayya dai a wajen wato ayyukan hajji, wallahu a'lam. Wal qawl Thani, magana ta biyu, annal murada bil jidali hahuna al mukhasama, cewa abin da ake nihi da jayayya a nan shine al mukhasama, gardama. Qala Ibn Jarir حدثنا عبد الحميد ابن بيان قال حدثنا إسحاق عن شريك عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله بن مسعود في قوله ولا جدال في الحج قال أن تماري صاحبك حتى تغضبه، ya ce ma'anan shi shine ka ɗora jayayya da abokinka har sai ka husatar da shi.
Wa bi hadha al-isnad ila Abi Ishaq an Tamimi sa'altu Ibn Abbas an al-jidal. Da wannan isnadi wanda yake kaiwa zuwa ga Abu Ishaqa daga Tamimi ya ce na tambayi Ibn Abbas an al-jidal game da ma'anar jidal, qala al-mira, ya ce shine jayayya, tumari sahibaka, kai ta jayayya da abokinka hatta ta gude ba haka husatar da shi. Wa kadhalika rawa Muqsim wal Dhahhak an Ibn Abbas, haka shi ma Muqsim ya rawaito da haka daga Ibn Abbas. Wa kaza qala Abu al-Aliya wa Ata'u wa Mujahid wa Sa'id bin Jubair wa Ikrima wa Jabir bin Zaid wa Ata'u al-Khurasani wa Makhul wa Suddi wa Muqatil bin Hayyan wa Amr bin Dinar wa Dhahhak wa Rabi' bin Anas wa Ibrahim an-Nakhai wa Ata' ibn Yasar wal Hasan wa Qatada wa Az-Zuhri. وقال علي بن أبي طلحة عن ابن عباس ولا جدال في الحج المراء. Yace ana nihin jayayya wal malahat da daga murya da rikici hatta tughdiba akhaka, hakka fusatar da dan uwanka wa sahibaka da abokinka. Fa Allahu an zalika, sai Allah ya hani game da hakan. Wa qala Ibrahim an-Nakhai wala jidala fil Hajj, qala kanu yakrahuna al-jidal, ya ce sun kasance suna kyamar jayayya. Wa qala Muhammad ibn Saq an Nafi' an Ibn Umar qala al-jidalu fil Hajj as-sibab wal munaza'a, ya ce jidal a cikin hajji shine zage-zage da jayayya. Wa kaza rawa Ibn Wahab an Yunus an Nafi' anna Ibn Umar kana yaqulu, Ibn Umar ya kasance yana cewa aljidalu fil Hajj as-sibab wal mira'u wal khusumat, abin da ake nufi jayayya a hajji shine zage-zage da jayayya da wato gaddan dami. وقال ابن أبي حاتم وروي عن ابن الزبير والحسن وإبراهيم وطاووس ومحمد بن كعب قالوا الجدال المراء. وقال عبد الله بن مبارك عن يحيى بن بشر عن عكرمة لا جدال في الحج والجدال الغضب، ya ce jidal shine gadab hushi, an tughdiba alayka musliman, wato ka fusatar da musulmi akan ka, illa an tasta'tiba mamlukan, sai dai idan zaka zargi wani bawan ka ne, fatughdibahu, sai ka fusatar da shi, min ghairi an tadribahu, ba tare da ka buge shi ba. Fala ba'sa alayka insha Allah, to babu lahi akan ka in Allah ya so. Qultu, Ibn Kasir ya ce walau darabahu lakana ja'izan sa'igan, ko da ma ya bugi bawan nashi da ya zama abu ne wanda ya halatta yayi daidai. Wa dalilu ala zalika, ya ce dalili akan haka ma rawahu al-Imam Ahmad, shine abin da Imam Ahmad ya rawaito. قال حدثنا عبد الله بن إدريس قال حدثنا محمد بن إسحاق عن يحيى بن عباد ابن عبد الله بن الزبير عن أبيه عن أسماء ابنة أبي بكر قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حجاجا، mun fita tare da manzo Allah sallallahu muna masu hajji, hatta idza kunna bil araj nazala sallallahu fajalasat Aisha ila jambi Rasulullah sallallahu har sai da muka kawo araj, sai manzo Allah ya sauko daga dabban shi. Fajalasat Aisha ila jambi Rasulullah sallallahu, sai Aisha ta zauna a nan gehen manzo Allah sallallahu, wajalastu ila janibi abi, ni kuma na zauna a nan gehen babana. Wa kanat zamalata Abi Bakr zamalata Rasulullah sallallahu wahida ma'a gulami Abi Bakr, wato dabbar da Abubakar yake hawa da dabbar manzo Allah sallallahu guda ɗaya ce, tana tare da wani bawa na Abubakar. Fajalasa Abubakar yantaziruhu, sai Abubakar ya zauna yana jiran shi, ila an yatalu alaihi, zuwa lokacin da ya bullo mashi. Fa atla, sai ya bullo, wa laysa ma'ahu ba'irahu, ba raƙumi tare da shi. Fa qala aina ba'iruka, sai ce na raƙumin naka yi. Fa qala azlatuhu al-bariha, ya ce je na ɓadda shi. Faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce ba'irun tudallilu, raƙumi kuma ka ɓatar da shi. Fatafiqa yadribuhu, sai ya ɗora dukan shi. Wa Rasulullah sallallahu ya bitasim, manzo Allah sallallahu yana murmushi, wa yaqulu, yana cewa unzuru ila hadha al-muhrim, ku kalli wannan mai aikin hajji. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku kalli wannan mutumin da yake aikin hajji, ma ya suna abin da yake aikatawa. Wa hakaza akhrajahu Abu Dawud wa Ibn Majah min hadith bin Ishaq wa min hadha al-hadith. To daga wannan hadisin ne haka ba'dhum an ba'd salaf, wani ya kawo hikaya daga wani daga cikin magabata, annahu qala, ya ce min tamamil hajji darbul jimal, yana cikin cikan aikin hajji mutum ya ɗora dukan raƙumman shi. Walakin yustafadu min qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai za a samu fa'ida daga wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abi Bakar radiyallahu anhu, unzuru ila hadha al-muhrim ma yasna'u ka hay'atil inkar, kamar irin salo ne na yi mashi inkari, al-inkari latif, inkari wanda yake sassauka, annal aula, cewa abin da yake dacewa tarku zalika shine barin haka din. Wallahu a'lam. Wa qad qala al-imam Abdu ibn Humayd fi Musnad hadathana Ubaydullah ibn Musa an Musa ibn Ubayda an akhihi an Abdullah ibn Ubaydullah an Jabir ibn Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qada Nusukahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gama ayyukan shi na hajji, wa salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, kuma musulmai suka kuɓuta daga halshen shi da hannun shi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, to an gafarta mashi abin da ya gabata na zunuban shi. Wa qawluhu wa ma taf'alu min khairin, kenan za mu dakata a nan sai mu tashi bisa wannan magana. Abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin.